Mala da muna neman ka gindin mumbari ne, maza ka zo da Allah. Ina neman ka gindin mumbari, maza ka zo. Ya aka yi, ba daga gurin wutan nan ba ne? A sama? Nan sama me matsala? Wata waya ce, ku duba ku wajen batiran. Na? Abu ya zama. To ku duba nan ɗin mana, daga tarmaki. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na ga shigowarka da lafiya kuma na neme ka ne. Kwarai ku akwai ga wani mutum nan da zai kula da sai ya waɗansu
Yawa. Yawa.
Sun zo tun da ranar nan Suna nan kuma ba su samu abin da suka Daga ina ka gano matsalar?
Alhamdulillah.
Ai baya yi, ya ɗauke. Oh, wala na balu wannan ku. Sai a ci gaba da aiki nan. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu wa musulmi. Bayan samun yar jaraba da muka yi ta kayan aiki,
Allah za a ci gaba. Abin da sa na dakatar da
Abdallah Hassan Lamido shine akwai wani ɗan uwa da aka je wa'azin Gallu, an yi masa musanyen takalmi wanda a dutsen mata ɗin da ya wuce an yi cigiyar takalmin. To kuma Allah ya sa yau takalmin gashi a guri na a nan kan mumbari. Don haka wanda Allah ya sa aka samu matsalar yi masa canji musaya, to ya kawo na gurinsa ɗin ya karɓi wannan. Wannan shine dalilin dakatar da Mara Abdallah Hassan Lamido. Bismillah. Wannan baya kuma ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. فستذكرون لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ne ga watan Turawa? Yau 2 ga watan 1, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili namu mai albarka, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mu cikin garin Kwanan Ɗan Gora. Sanadiyan auren raki da aka yi guda biyu ne ko guda uku, sannan kuma da saukan Alƙur'ani. Waɗanda suka yi sauka, Allah ya sa wa karatun albarka. Waɗanda kuma aka ɗaura musu aure, aurazar da su lafiya. To, ‘yan uwa musulmi, a kamar yadda muka saba a duk wa'azi na ƙasa, mukan nemi taimako, idan ba a manta ba, abin da ya shafi sayen mota. Idan ba a manta ba, mun sayi mota guda biyu, yanzu muna nan a ta uku, ta uku ma kuɗin sun yi nisa. Domin babu shakka waɗanda suke ba da sadaka kullum suna jefawa, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Suna jefawa a akawun kuma yana shiga, don haka muka saba cewa za mu nemi taimako a yau a wannan gari. Saboda haka idan almajiran Malam Idrisu Rijiyan Zaki, shugabanmu na Kano, in sun zo su fito da robobin nan da ake neman taimako da su domin a karɓi wannan taimako, Allah kuma ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, wannan abubuwan su ne a gabanmu. Idan ba mu taimaka ba, babu mai zuwa daga waje ya taimaka mana. Mun sai motoci guda biyu, ta Kano ita ce ta biyu, wanda a ita ce kuma malamai suka zo daga cikinta, ga ta nan a gefen wa. To don haka a taimaka domin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Yana cewa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Yace
فأصدق وأكن من الصالحين.
‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wa anfiqu mimma razaqnakum. Ku ciyar, ku fa taimaka, ku fa ba da daga abin da muka azurta ku da shi, kada ku yi rowa. Mai rowa Allah fa baya son sa. Wanda bai ajiye fa ba zai ɗauka ba, in an je kiyama ana rebawa banda kai in baka ba da ba. Don haka wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ya ba da notice, zai ce ku ba da kafin mutuwa ta cakki ɗayan ku. Domin in an riga an kama mutum ba magana sadaka. ‘Yan uwa musulmi, rayuwa ake yi wa. Don haka Allah ke cewa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi, idan mutuwa ta kama shi ya tabbata zai mutu, zai riƙa ce rabbi ya Ubangiji na, laula akhartani, mi ya hana ka jinkirta mini, ila ajalin qaribin, zuwa ga ajali wani ɗan lokaci makusanci, idan ka dakata mini baka kashe ni ba, ya ce wa Allah fa asaddaqa, ba in yi sadaka ba zan yi tayin sadaka. Saboda mi? Ya ga dal, ya ga inda ya fuskanta, ya ga zai mutu ko bai yi sadakar ba. Wa akun minas salihin, in kasance daga cikin mutanen ƙwarai waɗanda za su riƙa ba da kuɗinsu domin Allah. Don haka masu robobin nan sun zo ko ba su zo ba? Sun zo, to su zaga, ku kuma ku sa. Masu imani aya ɗaya ma ta ishe su imani. Ko a nan muka tsaya ba mu ƙara wata ayar taimako ba, mai imani zai ba da. Don haka ɗan uwa musulmi, mai kaɗan mai yawa kowa ya jefa, a lissafa abin da aka samu a je a sa mana a wannan akawun ɗin da aka saba. Kuma sannan masu bayarwa a akawu suna jefowa 1,000, 2,000, 5,000 suna shigowa, ko yaushe ana ganin su. Domin ko yau ɗin nan wasu sun sako, kuma ya shigo sadda duk aka sako muna ganin kuɗin nan. Don haka muna fata abin da ake sawa Allah ya sa a mizani, Allah ya nauye mizani da shi ranar kiyama. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Don haka masu robobin sun zo? Ana ba su maza, a ba su su fita su shiga maza, a ba da kuma domin Allah. Duk wanda zai bayar ya bayar domin Allah. Ita ma wannan mota ta uku da yardan Allah kuɗinta ya yi nisa. A ba da, a ba da, a samu a siye ta, sannan kuma wata muka sake nufi insha Allahu rabbi. Muna so malumanmu na kowace jiha su samu mota waɗanda in ana wa'azi za su tattaru su shiga su tafi wannan wa'azi da yardan Allah. To ‘yan uwa musulmi, wannan shine ɓangaren neman taimako. Don haka ‘yan uwa musulmi, wato wannan wa'azi namu na yau na ƙasa da muka saba mu yi, mun fara da addu'a ga waɗanda aka ɗaura musu aure da waɗanda suka yi sauka. Addu'a ta biyu, muna addu'a ga dagacin wannan unguwa, sarkin wannan unguwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Hukumar ‘yan sanda da suka ba mu goyon baya, wanda kuma suna tsaro a bayan nan muna ta karatu, su ma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su sakamako duniya da lahira. Allah ya kare su daga sharri da ake fama da shi na zamani, kuma Allah ya ɗaukaka su a wajen aikinsu. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ya ‘yan uwa musulmi maza da mata, laqad manna Allahu 'alal mu'minina wal mu'minat. In dai baiwa ce da goyon baya Allah ya yi wa mummunai maza da mata.
Hina ikhtarahum wa arsala ilayhim rusulan wa anzala ma'ahumul kutuba liyakunu lil alamin mubashirin wa munzirin. Yan uwa musulmi, in dai baiwa ce Allah ya yi mana, sai dai mu ƙi gode masa. A lokacin da Allah ya zaɓe mu, kuma ya aiko mana manzanni, kuma ya saukar da littattafai tare da manzannin don su kasance masu albishir cewa wanda ya bi su, ya bi littattafan da aka ba su, zai samu aljanna. Wa munzirina, su zama masu gargaɗi, wanda ya ƙi su, ya ƙi bin littattafan da aka aiko su da shi, ana gaya masa ranar ƙiyama wuta ce makomansa. ‘Yan uwa musulmi, yadda Allah ya faɗa mana a cikin Suratu Ali Imrana, ya ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Yace mana
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Yace mana Allah.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu, lalle haƙiƙa Allah yayi baiwa, Allah yayi baiwa alal mu'minina, akan mu'minai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. A yaushe ya musu wannan baiwa? Yace idh ba'atha fihim rasula, a lokacin da ya aiko musu manzo mana, kuma manzon min anfusihim, irinsu su mutane, manzon mutum, su mutane manzanninsu mutane. Allah ya ce ya talo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, suna barin kafirci suna dawowa addinin musulunci, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su alkitaba, iya karatun littafin da rubuta shi, wal hikimata, da dokokin da ke ciki, ku yi kaza ku bar kaza. Allah ya ce wa in kanu, in mukhaffafatun min ath-thaqilati bi ma'ana inna. Yace lalle haƙiƙa mutane kanu sun kasance min qablu, qudiya anil idafati wa thubita ala dhammati, ay min qabli irsalir rasuli wa inzalil kitabi. Mutanen kafin a aiko manzo a turo littafi ya ce ga baki ga fari, lafi balalin mubini, suna cikin bata mabayyaniya. Wa kama qala ta'ala fi jumu'ati, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته.
Yace mana
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Yace a gaban
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Yace huwa allazi, shine dai wannan Allah kenan fa, ba'atha ya turo, ba'atha ya tayar ya tsayar, fil ummiyina, a cikin ummiyawa jahilai ba su san addini ba. Allah ya turo musu rasulan manzo, kuma minhu, manzon irinsu, ba a naɗa su su mutane manzon su raƙumi ba, wa'azin ba zai yiwu ba. Amma sai ya ce minhum, irinsu ɗan adam ɗan uwansu, ya talo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yuallimuhumul kitaba, yana koya musu karatun littafi da rubuta shi, wal hikmata, da kuma dokoki, ayi kaza a bar kaza. Allah ce wa in kanu min qablu, kai kafin a turo manzo a bashi littafi, ku san kafirci da musulunci, ku san imani da rashin imani, lafi dalalin mubinin, mutanen suna cikin bata mabayyaniya, inji Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yace lafi dalalin mubin, yace wa akharina minhum.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Gashi dai Qur'ani zamanin manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama aka saukar da sahaban da suke kewaye da shi. Jama'a, mu ɗin nan a Najeriya muna wurin? Babu. Allah ya ce to ba kai da sahabanka ba, wa akharina minhum, akwai wasu za su zo su kuma a ƙarshe, lamma yalhaqu bihim, wa'anda ba su riski wa'annan sahaban tare da kai ba. Bayan kun mutu da kai da sahaban su za su zo, wannan Qur'ani zai same su suma. Malam, ku ji mu'jizan Qur'ani. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu da shi da sahabbai, yau Qur'anin gashi a hannunmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, goni ga hukunci. Kai ya ce zalika fadlullahi.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Yace mana
والله ذو الفضل العظيم.
Zalika, a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya mutu da ci sahabai, ya bar sun bar Qur'ani, kai kuma ka zo ka ɗauki Qur'ani nan a matsayinka na akharina. Kai ya ce wannan fadlullahi, falalan Allah ne. Ashe duk wanda ka gani da Alqur'ani yau yana riƙe da shi, ya jure da zagi, ya jure da izgilanci, ya jure da duk abin da za a masa na walakanci, yana riƙe Qur'ani katakam. Zalika fadlullahi, wannan falalan Allah ne. Kuma yu'tihi man yasha. Falalan gane Qur'ani Allah yana ba da shi ga wanda ya ga dama, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce man yasha wallahu Allah dhul fadli, Allah dama shine mai ba da falala, mai zuba falala, inji Allah subhanahu wa ta'ala, man yasha'u, ga wanda ya ga dama, inji Allah. Wallahu Allah dhul fadli shine ma'abucin zuba falala, al-azim, wanda yake mai girma. Yace masalul ladina humilu tawrata.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار.
Yace gaban.
كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Yace
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata, masalul ladina humilul injila, masalul ladina humilul qur'ana, masalul ladina humilu zabura, masalul ladina humilu suhufi Ibrahim. Duk waɗanda Allah ya ba su wannan littattafai sun malam ya hamilu wa sannan sai suka aiki da shi. To kamathalil himari ya hamilu asfara, kaman jaki ne a lafta masa littattafai a bayansa. Na ɗaya dai bai san abin da ya ɗauka ba, na biyu bai san inda zai kai shi ba. Ko jaki ya sani inda ma ake son ya kai sai an ja shi tukun ya san ya zo wurin. Wala amfani mi zai masa? Kai, ai wannan abun yayi muni, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce bi'isa masalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah. Tir da irin wannan misali na waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, da su da jaki uwa ɗaya uba ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu Allah la yahdi alqaumaz zalimin. Allah baya shirye da mutane azzalumai, wato azzalumai a nan waɗanda aka ba su littafin suka yi watsi da shi. Wa ma'a hadhal manni lil mu'minina wa inzali hadhal kitab alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Tare da wannan baiwa da yayi wa mu'minai da saukar da wannan littafi wanda ƙarerai ba sa shiga masa, ‘yan uwa musulmi, ta gaba gare shi balle ta bayansa. Duk da haka taraku hadal kitabal karima, sai mutane suka bar wannan littafi mai daraja, wa tamattaku bi kutubil muzayyafa, suka je suka samu littattafai na jebu sai suka ɗauka suka aje Qur'ani. Domin duk wanda ya ɗauki littafi, idan an rantsar da shi ya ce littafin Allah ne, wallahi ba isa faɗa ba. Don haka ba na Allah ba ne, waɗannan littattafai ne na jebu wanda suka zo su ɓata addini, su dakatar da Alƙur'ani, in Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya ce taraku hadal kitab al-karim wa tamassaku bi kitabil muzayyafa allati ya'tihi al-batil, wanda ƙarairayi ne a cikinsa, wal khurafatu, da kirkire-kirkire na ƙarya, su min bayni yadayhi wa min khalfihi, ta gabansu da bayansu duka ƙarya ne, inji Allah. ‘Yan uwa musulmi, don haka ashe ‘yan uwa musulmi, Ƙur'anin nan shine Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bamu domin mu yi aiki da shi, da shi za a yi hisabi, da shi za a tashe mu ranar alƙiyama, inji Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, wa aqulu, ina ce mana mu tsaya mu kama wannan littafi, ‘yan uwa musulmi, da wannan ƙirƙire-ƙirƙire da littattafan nan na duniya waɗanda suka zo su zama kishiyoyin Alƙur'ani, da shi ne fa mutane suke ta zagin junansu. Idan ka shiga Alƙur'ani daga Bakara har Nasi, ba za ka samu saɓani ba. Su kuma saɓani ya shiga, wannan ya zagi wannan, la yattafiquna ala kalimatin wahida. Ba za ka ji su kan kalma guda ɗaya ba, wannan ya tsine wa wannan, wannan ya la'anci wannan, laka annahum ahlu jahannama, kamar mutane wutar jahannama. Domin wannan ya zagi wannan, wannan ya tsine wannan, al'ada ce ta ƴan wutan jahannama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar su dai, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Ko yaushe wata ƴar uwarta ta shiga cikin wuta, to za ta tsine wa wacce ta samu. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul A'raf, ya ce, "Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban."
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Yace mana,
أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Yace,
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟
Yace mana, Yace,
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah ya ce, "Faman azlamu," ba mafi zalunci sama da ƙasa a duniyan nan, mimman iftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya mulmula ƙarya ya jingina wa Allah. Duk littafin da ka ɗauko, ko na malam waye ko shehu waye yi shi, in dai ka ce addini ne, to kayi wa Allah ƙarya. Addinin Allah yana cikin Alƙur'ani. Ko ku a'a, bai ɗauko littattafin mutane ya shirga wa Allah da a'a, au kazzaba bi ayati, ko aka faɗa masa ayan Qur'ani ya ce ƙarya ne, wannan azzalimi ne. Ula'ika, Allah bai damu ba irin waɗancan mutane, yanaluhum nasibuhum minal kitabi. Duk abin da Allah ya yi wa ‘yan wuta alƙawari a cikin littafin Alƙur'ani zai same su. Sannan abin da duk Allah ya musu alƙawari, ko da su Fir'auna ne, zai ciyar da su a rayuwar duniya, zai ba su duk abin da suke so, amma wuta ce makomansu, in ji Allah. Hatta idza ja'at rusuluna yatawaffawnahum. Haka nan suke wannan hali har lokacin da manzanninmu masu karɓar rayuka suka zo za su karɓi rayukansu. Qalu, manzannin su ce musu, aina ma kuntum tad'una min dunillahi? To yau fa an turo mu mu karɓi rayukanku, amma kafin mu karɓa, ina waɗanda kuka riƙa koma bayan Allah suke? Za su iya taimaka musu? Mala'ikun su ce musu, mun zo mu karɓi ranku, aina ma kuntum tad'una min dunillahi? Qalu, sai su ce, ballu anna, sun ɓace mana. Yo, ai dole su ɓace. Allah ya turo mala'ika, me za su iya yi? Wa dallu anna wa shahidu ala anfusihim, a wannan lokaci sun shaida wa kansu dole annahu lalle kanu kafirina, sun kasance kafirai ne su da kansu. Allah ya ce, qala dukhulu fi umamin.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Ya ce mana,
كلما دخلت أمة أختها.
Na'am.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم.
Yace.
قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا. ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Yace gaban.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ko yaushe Allah ce, qala dakhulu fi umamin qad khalal min qablikum min al-jinni wal insi. Allah ta to tunda haka ne ku zo ku shiga cikin al'umma waɗanda suka mutu kafin ku mutu, ku sun riga ku, al'umman min qablikum kafin ku ku zo, min al-jinni wal insi, al'umman aljanu da na mutane, ku zo ku haɗe tare da su ku shiga finnari cikin wuta, inji Allah. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce finnari, ƙala ko kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Ko da yaushe wata al'umma ta shiga ta samu ƴar uwarta a wuta, la'anat ukhtaha, sai ta tsine wa ƴar uwarta. Allah ya ce haka za su yi ta yi hatta idza daraku fiha, har lokacin da aka gama su suka gama haɗuwa fiha a cikin wutan nan jami'an kwata ga baki ɗaya. Qalat ukhrahum liulahu, wanda ta zo da ƙarshe daga cikin wuta, wacce ta tsine ma waɗanda suka samu a cikin wuta, su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'i, waɗannan da muka same su a cikin wuta, adalluna, su suka ɓadda mu, suka zamu ba akan littafin ka ba. Muna roƙonka Allah, fa'atihim azaban dhi'fan minatin nari. Allah ka sa musu azaba ninkin baninki, ka ninka musu azaba, inji Allah. Qala, Allah ya ce li kullin dhi'if, da ku da su dukkan ku kowa yana da ninki, walakin la ta'lamun, he dai ba ku da labari, yau ne za ku sani, inji Allah. Wa qalat ulahum.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل.
Na'am.
فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Wa qalat ulahum, ta farkon da aka tsinewa sai ta ce li ukhrahum, ga ta ƙarshen nasu da suka same su daga baya, fama kana lakum alaina min fadlin, ai a cikin wuta da mu da ku ba ku fiko, dukkan mu ɗaya ne a cikin wuta. Fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum taksibuna, saboda abun da kuka kasance kuke aikatawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce innal ladina kazzabu bi ayatina.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Na'am. Na'am.
وكذلك نجزي المجرمين.
Ina mala Yusuf? Allah subhanahu wa ta'ala, ina mala Yusuf? Ya sauka ne? Innal ladina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu na alqur'ani fa Allah yake nufi, wasakbaru anha, suka girman kai gare da su. Shin ba dai a duniya ba ne? To idan sun zo lahira Allah ce la tufattau lahum abwaaba samai, ba za a buɗe musu kofofin sama ba, ba su ba albarkar Allah. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba. Idan kuwa kun kwatanta za su shiga aljanna, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyati, sai raƙumi ya wuce ta kofan allura. Malam, ba za su shiga aljanna ba kawai. Aljanna ta haranta musu, yaushe raƙumi zai wuce kafar allura? Ba zai, har abada ba zai yi ba. Malam, yan wuta ne kawai. Malam, makomansu shine wuta kawai. Allah ka fito ka faɗa a fili. Kawai yan wuta ne, wallahi raƙumi ba zai shiga ba.
Allah fito fili ka faɗa mana ƴan wuta ne. Yau ko kuna ga raƙumi zai wuce a ƙofar kafar allura? A ƴan wuta ne malam, ƴan wuta ne. Wa kazalika, kamar irin wannan walakanci da aka musu, najzil mujrimina, duk criminal wanda ya ƙi littafin Allah, Allah ya ce haka za a masa in kiyama ta yi. Kai ma ya ce lahum min jahannam.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Na'am.
وكذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama. Malam, shimfiɗa ta yi muni. A ce a wutar jahannama shimfiɗa malam, ko a rana ne ai yayi muni, balle a wutar jahannama. Wa min fawqihim gawash, rufin saman su na wuta ne. Malam, rufi yayi muni. In ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa kazalika, kamar irin wannan nau'in walakanci da Allah ya faɗa, najziz zalimina, Allah ya ce haka muke sakan kama azzalimi, azzalimi a wajen Allah wanda yake alqur'ani. Ka danno nan ma kawo bismillah in faɗa musu.
To, ɗan uwa, abinda malam kira shi ne ke nema in yi shine karanta account number na High Foundation.
Na sai mota.
Kamar yadda aka saba neman asusun neman taimakon da ya bayani a kai yanzu don sayan motoci. Account number shine 2103 69 89 33, 2103 69 89 33, wato 21036983, 21036983. Wannan shine kuma bankin UBA ne, sannan kuma saving account ne ba current ba. Allah shi taimaka mana.
Shi ke nan.
Eh, shi ke.
Ni wata kasa, ni wata kasa.
Sannan da Allah mutanen kan bayan nan inda mota take wucewa, da Allah ya haƙuri a ba da hanya, saboda wasu suna cewa ba ta zo ana ta fama da kuma Allah ku saki hanya. Nan ma arewa da Allah a saki hanya sai da za a ga samun dama a waje. A bar wa mutane hanya, Allah ka kulle su. Allah shi taimaka. Jama'a kuma da complain a kamar na da akwai da ba ta ake har yanzu. Sannan akwai wani ɗan uwa da ya kira Malam Adamu Kwanar ɗan gura, ya ce ya zo da kayan wa'azi masu kyau. To da Allah in ya ji ya gaggauta kawo mana sunan gurin mumbari don Allah. Cikin gaggawa don Allah in ya ji a taimaka.
Kan babban nan.
Na?
Ina daidai fa, ina daidai, ku ba mu zuwa. Yawa. To shi ne. Yan uwa musulmi, wa kaifa tarawna al-ikhtilafa ayyuha al-ikhwatu wal akhawatu litariki hadha al-kitabi al-karim alladhi laysa fihi al-batil wal ikhtilafu wala as-sahih wala ad-da'if wala al-aziz wala al-matruk wala al-mu'an'an wala ash-shadhi wala al-mawdu'u wala as-sahih li nafsihi wala as-sahih li ghayrihi. Yaya kuka ga saɓani a tsakanin wayannan mabiya wayannan littattafai wayanda suka bar littafin Allah, ‘yan uwa musulmi, littafin da babu ƙarerayi a cikinsa, babu saɓani, ba ma wanda za a ce sahihi, balle a ce ba'ifi, ko a ce aziz, ko a ce mataru, ko a ce mu'an'an, ko a ce saji, ko a ce mawdu'u, ko a ce sahihun li nafsihi ko sahihun li ghairihi. A Alƙur'ani babu wannan tarkace, ‘yan uwa musulmi. Qur'ani ma in ka ce ayan nan sahihiya ce, kai ka ridda. Sai dai ka ce mata alhaqqu, gaskiya ne. Ai kaji ana cewa sahihi, wani rami ake so a toshe.
Akwai zargi.
Ma akwai zargi ciki. Akwai zargi. Qur'ani ka ce sahihi, wane kai? Dole ka ce alhaqqu, gaskiya ne kawai Alqur'ani. Wannan shiriri ta babu shi a cikin Alqur'ani. Bal kullu hadhihi musammayat, wannan ambace ambace nau'i kaza kaza babu shi Alqur'ani, laysat fi kitabillahi ta'ala, wa inna ma yuqalu lil qur'ani huwa al-haqq, huwa al-haqq, huwa al-haqq. Qur'ani kawai bai da wani suna sai gaskiya.
Da kaji ana kame kame, to akwai ƙarairayi sun shiga ciki. Wannan shi babu shi a cikin wannan Alqur'ani. Kama qala ta'ala fi suratul Baqara, ya ce al-haqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Wannan fa da Annabi Muhammadu ake. Kai holokon banza, in kaga dama ma ka ƙi Alqur'ani. Allah ya ce, ya Rasulullahi, al-haqqu min rabbika, gaskiya daga Ubangijinka ta zo, huwa alqur'anu, shine Alqur'ani. Yace ya Rasulullahi, fala takunanna minal mumtarina. Idan duniya sun yi shakkan Alqur'ani, kai Annabi Muhammadu kar ka shakkan Alqur'ani. Malam Allah sai yake faɗa masa. Wa kama qala ta'ala fi suratul Baqara aidan, zalika bi anna Allah nazzala alkitaba.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Maimaita ta, ka tsallake kalkala kai kuwa.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Na'am.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Zalika, abin da yasa Qur'ani bai da wannan abin da ake ambatowa a ce sahihi, a ce da'ifi, saboda shi bi anna Allah, lalle Allah nazzala alkitaba bil haqq, ya saukar da littafin da gaskiya ko littafin gaskiya ne. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle masu sassaɓawa fil kitabi, a cikin littafin Alqur'ani, lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin tsagewa mai nisa. Malam, wanda suke kokonton Alqur'ani kullun zaka ji su suna faɗa a wajen Qur'ani. Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wa wancan hadisin ƙarya ne, wancan hadisi ba gaskiya ba ne, malam wane ya ka. To haka za su yi ta Alqur'ani babu wannan shiriri ta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shi. Wa fi suratul An'am, a cikin suratul An'am Allah ya ce afa ghayrallahi abtaghi hakaman.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Yace gaban.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
Na'am.
فلا تكونن من الممترين.
Malam, ku ji wannan aya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce afa ghayra Allah, kun ji hadisi sahihi, kun ji hadisi na gaskiya. Afa ghayra Allah, yanzu wani Allah abtagi zan biɗa zan riƙa hakaman shine mai tsaga min doka in ko in bari. Wa huwa allazi, gashi shi Allah, anzala ilaykumul kitaba, shi ya saukar muku da littafi wani iri mufassalan, wanda aka yi shi fasali fasali. Duk fasalin da kake so in dai addinin musulunci ne, to akwai shi a cikin Alqur'ani. Kai, wallazina atainahumul kitaba, ko su Nasara da Yahudawa, ahlul kitabi wanda aka ba su littafi, ko su ya'lamuna, suna sune da Alqur'ani, annahu munzalun, sauƙaƙe ne, min rabbika, daga Ubangijinka. Sai dai su ki ko su ko mu koma tsangaya, yaro bai san tsangaya ba, annahu munzalun min rabbika, sun sani sauƙaƙe ne daga Ubangijinka. Dan haka kai Annabi Muhammadu, fala takunanna, kar ka yadda ka kasance minal mumtarina, daga cikin masu shakkan Alqur'ani. Malam, masu shakkan Qur'ani kafiri ne. Mutane sun lalace, kaji fa katon banza bai san Qur'ani ba, bai san littattafan ba, sai kaji ya ce la ilaha illallah, sun ce Qur'ani kawai. Yo, in an cire Qur'anin wuta zai tafi. Don wancan din ma bai san shi ba, inda shi za a shiga aljanna. To kai ni ka zo yi duniyar? Sai in za a zagi masu Qur'ani ka shiga, ai ni wallahi tallahi tun shekaran jiya ma na bar garin, tun da na ji za ka tafi wuta ko ai. Ka sani littafin Allah ka muka zo karantawa. Babu zagi a ciki, babu cin mutunci a ciki, babu gugan zana a ciki. A faɗa maka ka yi aiki ka je ka shiga aljanna. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Ya ce
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika. Kai mai jiran Annabi Isa, kai mai jiran littattafan mutane su huta bayan Alqur'ani, to Allah ke gaya maka wa tammat kalimatu rabbika, kalman Ubangijinka kan ta cika. Abunda za a yi addini da shi Allah ya kammala shi. Sidiqan, gaskiya kake nema, tafi Alqur'ani. Wa adala, adalci kake nema, tafi Alqur'ani, ka ajiye komi a yanda Allah ya ajiye shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa huwa sami la mubaddila li kalimati, kuma babu mai canza kalmomin Allah, Qur'ani baya canzuwa. Wa huwa samiu, Allah shine mai jin abin da kuke faɗa, al-alimu, masani da halayenku. Yace Annabi Muhammadu, wa in tu'i akthara man fil ardi.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Yace
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa in tu'i akthara man fil ardi, idan ka bi mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah ne yake faɗa wa manzonsa sallallahu alaihi wasallama, ya ce yudilluka an sabilillahi, za su ɓadda kai daga hanyar Allah. Malam, akthara fa Allah ya ce akthara, duk duniya mu'minai da Alqur'ani su suka fi kaɗan. To masu yawan, Allah ya ce ma Annabi, idan ka bi su za su ɓadda kai daga hanyar Allah, domin duk yawan su kasu baka tsoro. In yattabi'una, ba komi suke bi ba, illa zanna, sai dai zato. Yo, me ba mu gani ba? Kaga tsofo ya shekara 100 yana jan hadisi, rana ɗaya wani katon banza sai ce in ka duba littafin Malam Kadangare, wannan hadisin ma da'ifi ne. Haka tsofo kai aikin banza kenan. Ina amfaninsa? Malam, babu wannan shirme a Alƙur'ani. Kana son gaskiya zallanta, ka kama Alƙur'ani. Kana so ran kiyama Allah ya buɗa ma ƙofar aljanna, ka kama Alƙur'ani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk littafin wanda ka je da shi, komin darajansa, komin ingancin littafin a wajenka, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai buɗe maka ƙofar aljanna ba. Domin wannan mai littafin ba shi adda aljanna ba, mai Qur'ani ne da aljanna. Yan uwa musulmi, in yattabi'una illa wa in hum illa yakhrusun, kardado suke bi cikin addinin su, babu tabbatacciyar gaskiya. ولذا قال لنبيه صلى الله عليه وسلم في سورة يونس ya ce fa in kunta fi shakkin mimma
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبل.
Gaban. Yace a gaba.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Malam, wannan magana fa da Annabi Muhammadu Allah yake. Yace fa in kunta ya Rasulullahi, idan kai kanka ka kasance fi shakkin, cikin shakka da kokonto, mimma anzalna ilayka, daga abin da muka saukar maka, shine mi? Allah ya ce kai kanka in kana shakka Alqur'ani, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, tafi ka tambayi Yahudu, tafi ka tambayi Nasara, su aka ba su Attaura da Injila kafin kai. Domin a saman nan Allah ya ce ko su wa innal ladina utul kitaba ko ya'lamuna annahu munzalun ko munazzalun min rabbika, ko su sun san sauƙaƙe ne daga Allah. To ka tafi ka tambaye su ka ji. Don haka fala takunanna minal mumtarina, kar ka kasance daga cikin shakka ya Rasulullahi. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, shine Alqur'ani. Fala takunanna, kar ka kasance minal mumtarina. Gaban ya ce wala takunanna.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Malam kaji, kai kana shirme, Ka je ka shiga wuta a banza. Ku ji abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala takunanna ya rasulullahi, kar ka kasance, kar ka zauna, kar ka zama tare da minal ladina kadzabu bi ayati llahi, daga waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Idan ka zauna ka kasance cikin su ya rasulullahi, fatakuna minal khasirina, zaka kasance daga cikin masu hasara. Hasara ranar kiyama shine shiga wuta. Allah ya hana manzon Allah ya zauna daga wajen ma masu ƙaryata Alƙur'ani. Ɗan uwa musulmi, kai kana nan kana bankaura a cikin Najeriya, kai ba Qur'ani kai ya sauka, amma kai ka fi kowa kinsa, ka samu abin da zaka shiga aljanna. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce fala takuna fatakuna min al-khasirina. Yace innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle innal ladina haqqat alaihim azabu rabbika, wa'anda duk kalman azaba ta tabbata a kansu daga Ubangijinka, malam, ko za a kashe su, la yu'minuna, ba za su yi imani da Alqur'ani ba. Ku lura da kyau, duk wanda kalman azaba a kiyama zai shiga ayyukan jahannama, duk wa'azin da ka masa, Allah ce la yu'minu, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da dukkan aya ta zo musu ko mu'jiza da zai tabbatar da gaskiyan Annabi Muhammadu, gaskiyan Alqur'ani, ba za su yi imani ba hatta ya rawul azabal alima, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Malam, mutum in yayi wasa, wallahi Allah zai bar shi, ba zai yi imani ba. Allah sai ya shiga tsakaninsa da ayoyinsa, ba zai yi imanin ba. Allah ya ce a cikin suratu Ali Imran, al-haqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Ya ce alhaqqu min rabbika, wannan Alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka ya Rasulullahi, fala takunanna minal mumtarina, karka fala takun minal mumtarina. Na koma sai yaqulu fala takun minal mumtarina, karka kasance daga cikin masu kokonto, masu shakkan Alqur'ani. Kai faman hajjaka fihi.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Na'am. Na'am. Ce maza. Malam, kuna ji dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman hajjaka fihi, duk wanda ya maka jayayya a ciki ya Rasulullahi, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abun da ya zo maka na ilmi, fa qul, ka ce da su, ta'alau, ku taho ku makiya Alqur'ani, nadau abana'ana, mu kirayi ƴaƴanmu, wa abna'akum, ku kirayi ƴaƴanku, wa nisa'ana, ku kirayi matanku, wa nisa'akum, da wa nisa'ana, mu kira matanmu, wa nisa'akum, ku kira matanku, wa anfusana, ku zo da kanku, wa anfusana, mu zo da kanmu, wa anfusakum, ku zo da kanku, summa nabtahil, sannan mu kaskantar da kai, mu koma ga Allah gaba ɗayan mu, fa naj'al la'anatan lahi, mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata alal kadhibina, akan maƙaryata tsakanin mu da ku. Yo mubahala ma sai mu yi da kan Alqur'ani, ko ba za mu yi ba? Mubahala ma, tsinuwa ma sai mu yi kan Alqur'ani. Mu ce ina Sheikh Usman dan Gungu, ya ce gashi, ɗauko matanka da ƴaƴanka. Mu ce ina Malam Yusuf na Dabo, ɗauko matanka da ƴaƴanka. Ina masussukan karatu daga Dutsen ba, ɗauko matanka da ƴaƴanka. Ina Malam Idrisu shugaba na Kano, ɗauko matanka da ƴaƴanka. In ka zo tafowa, ka taho da mai risala.
Shi ma ya ɗauko matan shi da ƴaƴan shi. Mu je Mina mu ɗauko Usman ɗan dare da matan shi da ƴaƴan shi. Alhassan Lamido in ya zo ya biyo ta waje na, ni man ɗauko matana da ƴaƴana. Mu tafi Katsina, mu ce ina magajin Alhaji Malam Ya'u, a ce ga Alhaji Aminu, ɗebo ƴaƴanka da matanka, kar ka bar su Muktar, kar ka bar su Sama'ila, duka ɗauko su. Malam, duk mu haɗe gu ɗaya da wanda suka mana jayayya kan Alƙur'anin nan, summa nabtahil, mu kaskantar da kai mu koma ga Allah, fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Mu sanya tsinuwa ta tabbata kan masu ƙarya. In dai ba ku yarda da Qur'ani nan ba, in dai kun ce Qur'anin da muke riƙin nan ƙarya muke yi a Najeriya, to wallahi za mu fito mu yi haka da ku. Yan uwa musulmi, Qur'ani littafin Allah, Qur'ani littafin Allah, kai Allah ce inna hadha lahuwal qasas.
إن هذا لهو القصص الحق.
Na'am.
وما من إله إلا الله.
Yace
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Kai, inna hadha, lalle wannan labari, lahuwal qasasul haqq, labari ne na gaskiya in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, labari ne na gaskiya. Wa ma min ilahin, ana mana surutu ba, ana surutu nan ƙasa, su ai wannan. Wa ma min ilahin, ba mai keta doka ya ce amin kaza, a bar min kaza. Wa ma min ilahin, babu mai saukar da addini na musulunci illa Allah, sai dai Allah. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwal azizu, shine mabuwayi, alhakimu, goni. Allah ce fa in tawallaw.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallaw, idan sun ki sun juya baya, to fa inna Allah, lalle Allah, alimu, masani ne, bil mufsidina, ga mabarnata maƙiya alqur'ani. A cikin suratul qitali Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Yace
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد.
Yace
وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Na'am.
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Alladhina kafaru, maƙiya littafin Allah shi alqur'ani, wa saddu an sabilillahi, suka kange mutane, suka hana su gane Allah shine alqur'ani, wannan adalla a'malahum, aikin su Allah ya rusa musu shi gaba ɗaya. Walladhina amanu, wayanda suka yi imani da Allah da manzon Allah da alqur'ani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, wa amanu, suka yi imani, bima nuzila, da abin da aka saukar, ala Muhammadin, akan annabi Muhammadu. Jama'a, shine menene? Wa huwa al-haqqu, shine gaskiya, min rabbihim, daga ubangijinsu. Kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare musu, ya yafe musu laifinsu, wa aslaha balahum, Allah ya gyara musu halayensu. Zalika bi anna alladhina kafaru taba'ul batila.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Yace gaban.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika, abun da yasa Allah ya tabbatar da haka, bi anna alladhina kafaru taba'ul batila, wa'anda suka kafurta sun bi al-batila. Kullu kitabin alladhi ullifa ala wajhi al-ardi wa nusiba ila ad-dini fa huwa al-batil duna al-Qur'an, inda ba al-Qur'ani ba ne. Duk littafin da aka wallafa aka ce addini, domin wanda ya rubuta bai isa ya tsara addini ba, kafin ya zo addini ya riga ya cika. Ƴan uwa musulmi, To don haka Allah wanda suka kafirta suka bi wa annal ladina amanu taqul haqqa min rabbihim kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Haka Allah ya buga wa mutane misalin su, su gane littafin Allah shine gaskiya, wanda ba shi ba shine ƙarairayi, inji Allah. Allah ya buga wannan misali liyatadhakkaru wa yatadabbaru bi qaulillahi tabaraka wa ta'ala fi suratin nisa'i, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله
Na'am.
لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin mutane ba su lura da alqur'ani ne? Wannan qur'ani walau kana min indi ghairi llahi, da daga wani wuri yake wajen wani Allah ba Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan katira, da an samu wato da sun samu wato saɓani mai yawa. Da yake alqur'ani ne babu saɓani kaɗan ɗin balle mai yawa. Wa qala aidan fi suratul qitali inda qawlihi ta'ala afala yatadabbaruna alqur'ana.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin mutanen nan ana qur'ani ana qur'ani ba sa lura da alqur'ani ne? Am ala qulubin aqfaluha, ko dai akan zukatansu akwai kwaɗon da aka kulle ne qur'ani baya shiga musu dan kwa musulmi. ونلتفت أيها الإخوة والأخوات إلى فيديو التي أرسله إلي شيخ نوح بن شيخ عمر. Wato yanzu zan ɗan taɓa ɗan wani maganan bidiyo na wanda aka turo min daga Sheikh bin Umar, wato daga Matankari can Nijar, jihar Dosso. Sannan kuma wato Alhaji wato Sani Darwish shi ma ya turo min wannan bidiyo. Duka na buɗe shi kuma na karanta shi. Alladhi yatakallamu fihi sahafiyyun min Misra, wanda wani wato ɗan jarida yake magana a cikin wani gidan TV a Misra, ana kiransa Shari'a wato Rashid. Wa yatakallamu ala ara'il ulama'i, yana magana akan ra'ayoyin malumai. Waqtalafu ila thalathati aqsamin aw ila arba'i aqsami, sun kasu kashi uku ko kashi huɗu. Wato shirmin duk da yayi ta kawowa a cikin Fathul Bari ne. Akan me yayi maganan nan? Shi dan jarida ne ba malami ba, amma ya kawo ra'ayoyin malumai ne akan wannan mas'ala da take yawo a nan ƙasar mu ma Najeriya, akan abin da ya faru bainar rasuli wa ashabihi ridwanullahi alaihim, akan abin da ya samu faru tsakanin annabi da sahabansa, wato a lokacin da bai da lafiya. A duba babin umu anni cikin Buhari, cikin Muslimu, cikin wato Fathul Majid, duka a duba cikin wayannan littattafai su a duk a duba. Wato wai an ce sahabbai sun taru wajen annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya rashin lafiya zai rasu, bakin ciki ya rufe su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, yana ɗakin Aisha, ya ce Aisha ki kira min babanki da ɗan uwanki, ina so in rubuta wani littafi gare su, wanda littafin in na rubuta dukkan musulmi ba za su ki ba sai Abubakar. Wasu ka ce to ai ya kira ne don ya ayyana ya naɗa khalifa. Wasu ka ce a'a ya kira ne don ya rubuta wasu hukunce-hukunce, kuma Umar ya ji tsoron kar a farlanta wayannan hukunce-hukunce su kasa zartar da shi. Wa qala, sai Umar ya ce la ta'tuhu bi kitabi, kar ku kawo annabi takarda da biron nan, li anna rasul sallallahu alaihi wasallama galabahu alwaja'u. Shi ya ce ya fahimci annabi ciwo yayi tsanani gare shi, wanda zai mutu ciwo ya rinjaye shi. Umar ya ce kar ya ga wani ya kawo takarda da alƙalami, hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe ni. To wannan magana maluma suka samu, wannan ya tsine wa wannan, akwai wanda ya ce ma shi Sayyidina Umar ma kafiri ne, wai saboda bai bari aka ɗauko littafi da takarda aka kawo annabi ya musu wannan rubutun ba. Wai suka ce Umar ya kafirta. To wannan fa akan ra'ayoyi ne fa kuke kafirta wannan, ku kafirta wannan. Da Allah ya tashi gajiyar da mutane irin wayannan mutane, malam a cikin Alqur'ani daga Bakara Hannafi Sahabi ɗaya kawai Allah ya ambata. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Bayan shi baka isa ka kawo wani sunan sahabi ba. Balle har ka kawo sunan sahabai kana tsine musu, wai har ka ce Sayyidina Umaru ya kafirta. A Alƙur'ani daga Bakara har Nasi babu wannan shirme. Babu shi, ɗan uwa musulmi. Umar ya ce musu, kar ku kawo takarda da littafi, na fahimci Annabi ciwo ya rinjaye shi, ya ce, hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. To idan wannan magana gaskiya ce kuma ta tabbata, shin Umar gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba? Ai gaskiya ne. Manzon Allah ba shi ya zo da Alƙur'anin ba? A cikin Qur'ani ne fa ya ce musu a suratul Ma'idati, ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Gaban. Wannan ba ayan Qur'ani ba ne? Allah ya ce al-yawma, a yau, a yau, akmaltu lakum dinakum. Ni Allah mai saukar da addini, mai saukar da Alƙur'ani, yau na cika muku addini. To idan wannan ayar gaskiya ce, Annabi me zai rubuta musu bayan sa? Akwai? Naga kuna tsoro. Akwai ne? Ba shi ne aka ce, laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina ba? Al-haqqu min rabbika fala takun minal mumtarina ba? Ba Annabi aka faɗa ba? To kuma shi ya zo mana da al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau kuma a yanzu da za mu saukar maka ayan nan Annabi, akmaltu lakum dinakum, ni Allah mai saukar da addini, na cika muku addinin. Jama'a, mumini duka ya yarda babu saura. Mumini duka ya yarda babu saura. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakumul islam dina, na yadda muku, na yi sanin, na sa hannu, addinin musulunci shine addini. Allah ne ya faɗi wannan aya. Saboda haka ashe kenan bai kamata irin wannan ku fita wajen Qur'ani ku ta kafirta juna ba, ba daidai ba ne. Ga Alqur'ani littafin Allah shine a gaban mu, shine wanda Allah ya bamu, shine manzon Allah ya zo da shi. Kowa ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gadar mana shine Alqur'ani. Yace summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Mu muka gadar muku da wannan littafin bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ƴan uwa musulmi, duk wanda kaji suna kafirta juna akan saɓani a wajen Qur'ani ne. Qur'ani daga Bakara har Nasi sunan sahabi ɗaya kawai ya ambata, balle a kawo sauran, balle a kawo har a kafirta wasu. To ina sunan su? Babu sunan su, ƴan uwa musulmi. Ashe ƴan uwa musulmi, wayannan duk su ne suke ta kafirta juna akan wannan shirme, ba dai a cikin Alƙur'ani ba. Cikin Alƙur'ani babu wannan. Cikin Alƙur'ani abin da Allah ya faɗa ga mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Gaban.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
خالدين فيها أبدا.
Eh mana.
ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, wayanda suka yi tsere, mazan jiya kenan, al-awwaluna na farko, sai ya kawo min ɗin bayani. Kai kana Najeriya, wani bayani za ka yi? Ƙarya kake yi. Ya ce waɗanda nake faɗa minal muhajirina, wanda suka yi hijira daga Makka suka tafi Madina, wal ansari, da mutanen Madina da suka taimakawa masu hijira, ya ce su nake faɗa. Jama'a, Qur'ani ya tabbata mana akwai su. To ina ruwanka da kawo suna ka kafurta wannan, ka kafurta wannan? Wallazina taba'uhum, kai ba su kadai ba ma, wallazina taba'uhum, waɗanda suka bi su bi ihsanin, da aiki irin nasu. Malam, dukkan su Allah ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Wa radu anhu, kuma su sun yarda da Allah.
Sun ba da jininsu, sun ba da dukiyarsu. Kai wayannan wa a'adda lahum jannati. Allah ya musu alƙawarin gidajen aljanna. Tajri tahta al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Kuma khalidina fiha, suna madawwama a cikin ta abadan, har abada. To kai mi ruwanka da kama sunan wasu kana tsinewa? Ina ruwanka? Qur'ani ya tabbatar akwai su, amma sunan sahabi ɗaya Allah ya kama shi ne Zaidu a suratul Ahzab. Yace khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a cikin aljannan nan har abada. Ashe ka zo akan saɓanin littattafai na shirme, kuna kafirta juna, ku kama sunan wasu kuna wannan ma duka shirme ne. Ku dawo Alqur'ani, ina rantse muku da Allah, wallahi in ba ku dawo Qur'ani ba za ku daina zage zage ba. Wallahi in ba ku dawo Qur'ani ba, ba za ku daina shirme ba. Ku dawo littafin Allah, shine daga bakaransa har nasi babu zagi, babu cin mutunci. A'a, ka faɗi ga abin da Allah yake so a yi, ga abin da Allah baya so a yi. Wannan iyakan inda Allah ya tsaye da mutane kenan, ‘yan uwa musulmi. Ashe kenan wato ka kama sunan wani har ka kafurta, wannan babu wanda ya aiko ka irin wannan. Kuma kafurta wannan akan shirme fa, akan littattafai, akan saɓanin malamai na shirme, ba Alƙur'ani ba. Amma shi ga Alƙur'ani babu wannan shirme, ƴan uwa musulmi. Alƙur'ani kai kaza, ka bar kaza, wanda yayi kaza zai shiga wuta, wanda yayi kaza zai samu aljanna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة.
Ya ce masa,
مردوا على النفاق لا تعلمهم. نحن نعلمهم.
Na'am.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Malam kun ji, Allah sai ya zo ya musu zagin kasuwa ya ƙyale su. Bai ce wane da wane da wane ba, ya ce wa mimman haulakum, daga gefenku, wato na gefen birnin Madina, haulakum min al-Madina munafiquna, akwai munafikai. Min al-a'rabi, daga cikin Larabawa, wannan fa a majalisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min ahli al-madinati, haka nan mutanen cikin birnin Madina ma akwai munafikai, inji Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'lamuhum, wato ku ba ku san su ba. Nahnu, mu Allah, na'lamuhum, ku muka san su. Sanu'adhibuhum marrataini, za mu azabtar da su ninki biyu a duniya, mu azabtar da su a wajen yaƙi in an same su da arna a kashe su, sannan a kiyama a azabtar da su, inji Allah. Summa yuradduna, sannan a mai da su ila azabin azimin, zuwa ga azaba wacce take mai girma. Har ma Allah ce wa akharu na'tarafu bi dhunubihim.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم.
Ya ce yanzu yaƙi za
إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akharu na'tarafu bi dhunubihim, su daga masu bin annabi da suka yi munafurci, wa akharu na'tarafu bi dhunubihim, wasu sun yi furuci da laifin su, sun yi laifi, sun zo annabi ya gafarta musu, ya nemi Allah ya gafarta musu. Khalaqu amalan saliha, sun shuɗa ne kyakkyawan aiki, wa akhara sayyi'a, wani ko sun yi mummuna. Asallahu an yatuba alaihi, kusa yake Allah ya gafarta musu. To kai me yana ka na tsine tsine? Kusa suke Allah ya gafarta musu. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, rahimun ko mai jin kai. Allah ka gafarta mana, ka jin kayin mu. Yan uwa musulmi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayen mu, ya gafarta wa dukkan yan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Allah ya tashe mu lafiya, ya mai da gidajen mu, ya mai da mu gidajen mu lafiya. Allah Ubangiji ka ƙara mana buɗe albarka Alqur'ani, ka ƙara mana lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sannu malam. Na? Eh, gurin ba? Eh, ka nuna ne. To, amin malam. Amin.